Auzu billahi minash shaitani 5 a wata na 4 shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, 28 a watan 10 2024 miladiya. A gurguje insha Allah tambayoyi kai tsaye tare da Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima ibn Sheikhina Sheikh Abubakar Miskin radiyallahu anhu. Insha Allah tambaya na farko, Maulana yana tambaya akan ya hukuncin yanka a cikin addinin musulunci da kuma sharɗoɗinsu da kuma wa'insu dabbobi ne a lokacin da za a yanka shi a yanka shi a cikin ƙa'ida, kuma wanne ne wani yanka ne zai iya ɓace wannan yankan da aka yi ya zama haramun. Wannan shine tambaya na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Yanka ibada ce a cikin musulunci, kuma akwai ibadu na musulunci da aka khassasa su da yanka, akwai kuma ibadu na filfilu da aka so yanka a cikinsu. Haka kuma yankan da kanta tana da halaye da kuma sharɗoɗi da rukunai da ya kamata a bi gurin aiwatar da su. To shi yanka a cikin musulunci asalinsa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. To faɗinsa cewa illa ma zakkaitum, daga nan za a samu yanka. Wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq, wannan ma sharɗi ne na yanka. Haka kuma yadda ya kamata musulmi ya yanka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar, yake cewa inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay'in fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Wa yadda dai ya kamata a yanka a cikin musulunci, littattafan fiqh sun bayyana su. Musamman za mu ɗauki bayanan mazhabar mu ta malikiya ta hanyar mai muktasar Khalil ibn Ishaq. Shi ya bayyana mana duk abin da ya shafi yanka a cikin musulunci. Ya bayyana mana sharɗi ko shuruɗai na yanka, ya bayyana mana abubuwan da ake so a yi a yanka, ya bayyana mana mutanen da ya kamata su yanka, ya bayyana mana yanayi da ya kamata a yanka, ya bayyana mana abubuwan da za a yanka su da abubuwan da ko an yanka ba za su amfani mai yankan ba, alhali kuma dabbobin sun halalta a yanka su. Wannan duk ya bayyana mana su a cikin littafinsa. In an duba kitabu az-zakati, komai abin da ya shafi yanka za a samu a cikin wannan littafi. Daga cikin bayanai da al-Imam Khalil ibn Ishaq al-Maliki yayi su a cikin muktasar ɗinsa, yake cewa az-zakat yanka dai qat'u mumayyizin yunakihu tamam al-hulqum wal wadajjain min al-muqaddami bila raf'in qabla at-tamam. Wayannan su ne sharɗuka da suka shafi yanka a bisa koyarwar mazhabar Malikiya. Daga cikinsu akwai abubuwan da aka yi ijma'i a kai, daga cikinsu kuma akwai abubuwan da aka yi khilafi a kai. Amma dai ya fara da cewa shi yanka qat'u ne, ma'ana yanka ne mumayyizin, ga wanda yake mumayyiz, yake bambanta abin da yake yi.
Shi yasa aka ce mumayyiz, wanda yake da hankalin ya bambanta abin da zai yanka da kuma abin da zai kashe. Misali, mutum dai in bai yi tamyizin abin da zai yanka ba, gaskiya yanka ba zai yi ba. Kamar ya zai yi tamyizin abin da zai yanka shine ya san abin da zai yanka abu kaza ne zai yanka shi dan kuma addini. Ya gani mumayyizi ne wannan. In kuma jariri ne bai san ma yadda dai halin yankan ba, sharɗukan yankan ba, iya dai kawai ya ga ana ɗaukan wuƙa ana yankan dabbobi, shi ma ya ɗauka ya yi, to wannan ba mumayyizi ba ne, bai bambanta yanka da kashewa ba, don haka ba za a yi i'tibarin yankansa a ci ba. To shi mumayyiz ya zai yi in ya so ya yi yankan? Zai yanke tamamal hulqum, wannan ijma'i ne. Maƙogwaron gaba ɗaya zai yanka na dabban kenan. Wannan ijma'i ne, malamai gaba ɗaya sun yi ittifaki a kai. Sai dai gurin tsabanin, tare da cewa mazhabar mu bai yadda sai an tabbatar da shi, shine walwadajain, jijiyoyi guda biyu da suka tsaya a gefe-gefen wuya, su ne abin nufi da alwadajain. Su ɗin dole a yanka su gaba ɗaya guda biyu ɗin, amma al'imamu Shafi'i shi ya ce a'a, saboda shi makoma da kuma mafitan abinci ne da sha. Babu abin da ya shafe ran dabba a ciki, don haka ba a buƙaci wannan ba gurin wajibci, sai dai an so a yi. To daga ina zai fara? Minal muqaddami, daga farkon wuya za a fara, ba daga baya ba, daga gaban wuya za a fara. Kuma in an fara bila raf'in, ba za a ɗaga wuƙan da aka ajiye wa wuyansa ba qabla tamami, kafin a gama yankan. Ka gani wayannan sharɗukan guda shida gaba ɗaya sai an samu kafin a ce abin da aka yanka an yanka. To shi mai yankan me ya wajaba a kansa lokacin yin yankan? Ya wajaba a kansa yayi niyyan yanka. Shi yasa mai Muktasar yake cewa wa wajaba niyyatuha. In zai yi yanka, niyyar yankan wajibi ne. Kuma wajibi ta biyu ita shine wa tasmiyatun in zakara. In har bai manta ba, to tasmiya shi ma wajibi ne. Zai yi niyya wajibi ne. Na biyu kuma yayi bismillah wajibi ne. Ya ajiye wuka a kai ya ce bismillahi wallahu akbar, wannan ma wajibi ne in har ya tuna. Amma kuma in ya manta ba matsala. Shi yasa ya ce in zakara. Ka gani duk wanda ya manta, ka gani bai yi laifi ba. Amma wanda ya yi da gangan shine fasiki. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Hatta Ibnu Abbas aka tambaye shi ya ce annasi la yusamma fasikan, wanda ya manta ba za a kira shi fasiki ba, amma wanda yayi da gangan shine fasiki. To duk abin da har in barinsa zai kawo ko bari ɗaya daga cikin sharɗukansa zai kawo fasikanci, to abin ya zama ya shigo cikin ta'abbudiyat. Duka ta'abbud ne, ma'ana abin ya kasance ana bautawa Allah da shi. To duk abin da za a bautawa Allah da shi yana bukatan niyya. Sai kuma ya ce na uku, wa nahru ibilin, in raƙumi ne za a yi naharinsa ba zabahinsa ba. Nahari daban, zabahi daban. To shi kuma wa zabhu gairihi in qadara. Haka kuma abin da za a yanka irin shanaye, irin su rago da sauransu, tumakai da sauransu, wannan su ma yankansu za a yi in qadara, in har aka samu ikon yankan. Kasancewar wani lokaci ba za a samu ikon yankan ba, sabida wani ko kuma ya faɗo cikin wani rami, ba za a samu iya inda dai wuyan yake, ka gani a nan za a ba da daman a yi naharinsa.
Da niyyar yankan. To wannan su ne abubuwan da aka fi so ya wajaba ga duk wanda yake yin yanka. Amma akwai kuma abubuwan da aka fi so ga yankan, ga kuma siffan yankan. Na farko dai, a yi tahdidin wannan wukan, a sa wannan wukan ya zamanto yana da haddi sosai, yana da baki sosai, yadda ba zai kawo jinkiri ba gurin yankan. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu." Na biyu aka ce wa qiyamu ibilin, in raƙumi ne in za a yi naharinsa ya zamanto a tsaye yake. Wa dhij'u dhabhin ala aisara, in kuma wani abu ne na yanka irin shanu ko rago da sauransu, sai a kwantar da shi ta yadda a kwantar da shi a yanka. Haka kuma a fuskanci ƙibla da shi, haka kuma a fitar da inda za a yanka fili, don kada ya abin nan ya tsuguna, ya zamanto ba za a samu damar yanka shi yadda ya kamata ba, shi ma ya wahala, kamar mai yankan shi ma zai wahala. To kuma akwai abubuwan da ba a so a samu ya faru a gurin yanka. Na farko shine ya zamanto ka ajiye wani guri ta musamman da za ka yi yanka da shi kawai, shine gurin da za a yi yanka da shi. Domin akwai waɗansu mutane da har ma sun buɗe rami sun bari, suna cewa wannan ramin yanka ne kaza kaza, wannan duk ba a so. Shi yasa aka ce wa kuriha dhabhun bi dauri hufra. Kuma an yi yankan, to ba za a feɗe shi ba ko ba za a yanka wani abu ba a jikinsa sai bayan ya gama mutuwa. Kafin ya gama mutuwa ba za a yanka ba, ba za a feɗa shi ba. Haka kuma ba a so gurin yankan a yi ganganci ko kuma a yanka wuyansa, a yanka kan gaba ɗaya a jefar da gangan. Wannan duk ba a so. Wannan duk ba a so a samu a gurin yanka. Wayannan su ne sharɗuka da ya kamata duk mai yanka ya bi lokacin da zai yi yanka. To, daga cikin, to wannan duk yankan da aka yi ta wannan ɓangaren, mai Muktasar yake cewa wa ukilal muzakka. Duk abin da aka yanka zai yi a ci shi, zai yi kuma a yi sadakansa, zai yi kuma a siyar da shi, sai dai waɗansu yankan da Musulunci bai yadda a siyar da su ba, irin yankan layya da kuma sauransu. Amma duk yanka za a iya a siyar da shi, irin yankan hadaya, akwai yankan da ba a so a siyar, irin yankan kuma kafara na nadrul masakin ba a so a siyar da su, irin su yankan dai layya, kamar yadda muka faɗa, duk ba a so a siyar da su, kuma haramun ne ma a siyar da su. To shi mai Muktasar yake cewa wa ukilal muzakka. Duk abin da aka yanka ta hanyar da ya dace a yanka, to za a ci shi, halal ne, kuma ba zai, abin nan, ba zai ɓata rigan mai sallah ba, kuma ba zai, abin nan, ba zai ɓata ruwan mai sallah ba, ruwan mai alwala ba, sai dai in yayi tafahushi cikin kasancewar jinin da ke fitowa daga cikinsa, in yayi tafahushi, ma'ana in ya wuce misali, ya ɓata ruwan, daga nan za a ce haramun ne. Wa in uyisa min hayatihi, dabban da aka yanka za a ci shi ko da an cire tsammani daga rayuwarsa. Wannan dabban an cire tsammani daga rayuwarsa, ko da an cire tsammani daga rayuwarsa aka yanka shi, za a ci shi. Shi yasa ya ce wa ukilal muzakka wa in uyisa min hayatihi. Amma dabban da an cire tsammani daga rayuwarsa aka yanka shi, cinsa da sharɗuka guda biyu ne. Na farko, bi taharrukin qawiyyin mutlaqan, ya zamanto lokacin da za a yanka shi yana girgiza jikinsa da ƙarfi. Wannan sharɗi ne na farko, saboda ya bambanta tsakanin wanda ya mutu da wanda bai mutu ba. A bambanta tsakanin wanda ya mutu da wanda bai mutu ba. Sharɗi na farkon kenan.
Wa bi sayalani damin in sahhat, haka kuma a ga jini yana zuba yadda ya kamata, domin dabban da ya mutu ba zai fitar da jini yadda ya kamata ba. In sahhat, wannan dabban in har ana za a yanka shi alhali shi ita tana lafiyanta, tana lafiyanta, ba wani mota ya buge ta ba, ba wani kuma duka aka yi mata ba, ba wani kuma faɗa suka yi tsakaninsu da dabbobi ‘yan uwansu ba, ba wani faɗuwa ya yi daga sama zuwa ƙasa ba. Duk wani dabban da dai zai ya samu matsala, to baya shiga cikin, ya fito daga sharɗin da aka ce in sahhat. Shine mai Mukhtasar yake cewa wa ukila al-mudhakka wa in uyisa min hayatihi, da sharɗuka guda biyu, bi taharrukin qawiyyin mutlaqan wa bi sayalani damin in sahhat. Sai ya kawo dabbobi da akwai khilafi a lokacin cinsu dangane da halayen da suke ciki. Sai ya ce illal mawqudhata wa ma ma'aha al-manfudhata al-maqatili bi qat'i nukha'in wa nasri dimaghin wa hushwatin wa faryi wadajin wa thaqbi musranin wa fi shaqqi al-wadaj qawlani wa fiha nudiba wa fiha ukila ma dukka unuquhu aw ulima annahu la ya'ishu in lam yankha'ha. To wannan shine bayanai da mai Mukhtasar ya dawo da su wurin bayyana alamomi guda biyar da in ya samu, in su ɗaya in ta samu dabba, to dabban nan bai kamata, ko da an yanka ta, bai kamata a ci ta ba. Na ya yi bayanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin nassin Alƙur'ani da cewa hurrimat alaikumul maitatu, wannan ijma'i ne, ba za a ci ba, haka ne ko? Mushe dai ba za a ci ba, ijma'i ne, kuma ga nassi. Waddamu, haka kuma jini da yake gudana, shi ma ba za a ci ba, shi ma ba za a siyar ba, wannan kuma nassi ne, ijma'i ne. Sai dai akwai jini a cikin dabbobi da ake amfani da su irin at-tihal da kuma al-kabid, su halal ne amma a matsayin jinin suke, amma halal ne a cikin Musulunci, Musulunci ya halalta, sai dai jinin da yake gudana najasa ne kuma haram ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta shi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu, sai ya ce wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Wayannan abubuwa guda hudun nan ba a yi khilafi akan haramcinsu ba. Ba a yi khilafi akan haramcinsu ba, kuma nassi da ya zo a kansa babu muhkami ne, babu wani tashabuhi a cikinsa, babu wani nassin da ya zo ya goge shi. Hatta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha harrama alaikum almaitata waddama wa lahmal khinziri wa lahmal khinziri, zuwa ƙarshen dai hadisi. Sai ake tambayansa cewa afara'aita ma yutla bihi as-sufun wa yudhanu bihi al-julud ya Rasulullah? Qala la, huwa haram, inna Allaha qatala Allahu al-yahud, harrama Allahu alaihim ash-shuhuma faba'uha fa'akalu thamanaha. Duk abin da aka haramta shi, to an haramta kimarsa, ma'ana an haramta tamaninsa. To mai Mukhtasar yake cewa illa al-mawqudhata wa ma ma'aha, illa al-mawqudhata wa ma ma'aha. In an ce dabba al-mawqudha, duk dabban da aka yi masa bugu, to amma faɗin madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki, da shi za mu fara fassaran, saboda shi dai ya dunkule maganar. Yake cewa illa al-mawqudhata wa ma ma'aha, sai dai mawquza da kuma dabbar da take, dabbobi da aka irga tare da ita. Amma Allah madaukakin sarki ya ce wal munkhaniqatu, dabban da aka matsa wuyarsa aka kashe shi, ko da abin nan igiya ne, ko kuma da itace ne guda biyu aka haɗa aka matse wuyan, in har an matse wuyarsa aka hana masa numfashi ya mutu, ka gani, to wannan dabban ma haram ne, ba za a ci shi ba.
To kafin mu ci gaba da bayanin, manufar shi mai Muktasar yana nufin wannan dabban in har ya fito daga hayyacinsa ya shigo hanyar mutuwa, bai kamata a yanka shi ba, ko an yanka shi ba zai amfani ba, ba zai yi amfani ba. Sai dai in an samu da ɗan raguwar ransa, yana numfashinsa, sai in an yanka shi kuma yana fitar da jini, yana kuma girgiza jikinsa da ƙarfi, in an yanka za a yi amfani da shi. Shi yasa istisna da yake zuwa a gaban ayan aka ce istisna'un muttasil, ma'ana an haɗa shi da wa'annan abubuwan da aka irga guda huɗu: wal munkhaniqatu, wal mawqudatu, wal mutaraddiyatu, wan natihatu, wama akala sab'u. Sai aka ce illa ma zakkaitum, sai dai abin da kuka samu kuka yanka a cikin su. Ka gani aka ce istisna ɗin nan muttasil ne, a haɗe da abubuwan wayannan abubuwa biyar da aka irga su. To wayannan abubuwa guda biyar da aka irga su shine wal munkhaniqatu, dabban da aka matse wuyansa ya mutu ko kuma ya fara mutuwa aka yanka shi. Wal mawqudatu, dabban da aka yi masa bugu mai ƙarfi ya tsuma, ba an cire tsammanin rayuwarsa, an yanka shi. Wal mutaraddiyatu, dabban da ya faɗo daga sama zuwa ƙasa, ko saman dutse ne zuwa ƙasan dutse ne, ko saman wani abu ne zuwa ruwa ne, shi ma an cire tsammanin rayuwarsa aka yanka shi. Wan natihatu, dabban da kuma suka yi faɗa da junansu dabbobi, ya ji jiki ya kwanta, an cire tsammanin rayuwarsa, an yanka shi. Wa ma akala sab'u, dabban da irin zaki da sauransu suka cinye shi, an cire tsammanin rayuwarsa, aka zo aka yanka shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ruksa da cewa illa ma zakkaitum, ai duk dabban da ka tarar daga cikin dabbobi da aka irga har ka samu daman yanka shi, to da raguwar rayuwarsa. To amma wanda ya zamanto ba shi da raguwar rayuwa, daga gani ma an sani, mai yiwuwa ma kana ajiye wukan a wuyarsa za su gama tare da aikinka, za su gama tare da aikinka. To wannan su ne abubuwan da ake nufi. Shi yasa mai Muktasar sai da ya dawo da alamomi guda biyar: illa al-mawqudata wa ma ma'aha, al-manfudata al-maqatil, bi qat'i nukha'in, wa nasri dimagin, wa hushwatin, wa faryi wadajin, wa thaqbi musranin. Sai kuma bayan ya ambaci wa'annan dabbobi guda biyar da Allah ya ambace su, sai ya ce akwai kuma halaye da bai halalta musulmi in ya samu dabbobin a cikinsu ya ci su ba. Sai ya ce al-manfudatal maqatil, dabbobi da suka kai halin mutuwa, ma'ana an samu an buga ko kuma abin da ya same su ya kai har gaban ransu, ma'ana ya samu asalin rayuwarsu, asalin rayuwarsu ya zamanto ba za su samu rayuwa ba, ko da koma me aka yi ba za su rayu ba. To suna da alamomi, abubuwan da zai sa a gane dabban nan ba za ta rayu ba, kuma babu ya shiga hanyar mutuwa. To abubuwa guda biyar ne: illa al-mawqudata wama ma'aha, al-manfudata al-maqatil. Sai ya ce bi qat'i nukha'in, dabban da aka samo shi jijiyan jini da ke tsakanin ƙashin da ya haɗa jijiyoyi manya-manya guda biyu, akwai wata jijiya siririya da take tafiyar da jini daga zuciya zuwa sama, zuwa kai, daga kai zuwa zuciya. To jijiyan nan siriri ne tsakanin kashi guda biyu, wannan jijiyoyin sun laɓe shi. To wannan jijiyan in ya samu matsala, in ya yanke, to dabban nan dama babu, ta fito daga cikin rayuwa, ko an yanka ba za a yi amfani da ita ba. Sai shi yasa ya ce bi qat'i nukha'in. Na biyu, alama ta biyu da dabban za a cire tsammanin rayuwarsa kuma bai kamata a yanka shi ba don a ci, alama ta biyun ita ce wa nasri dimagin. Wa nasri dimagin, Ya zamanto wani abu ne ya buge shi, bugun da ya sa ya watsar da abin nan nashi, a kirin dugul ya watsar da kwakwalwan nashi gaba ɗaya, ya zamanto ba zai yi amfani ba. To kaga wannan dabban ma ya fito daga cikin rayuwa, don haka bai kamata a yanka shi don a ci ba. Na uku ya ce wa nasri dimagin wa hushwatin, dabban nan wani abu ne ya buge shi, da ya buge shi sai ya fitar da kayan cikinsa gaba ɗaya ya zube, ya fitar da kayan cikin gaba ɗaya ya zube. Ai kai ma ka san dabban da kayan ciki gaba ɗaya ya zube ba zai ciwu ba. To don haka bai kamata ka yanka shi don a ci ba. Na huɗu aka ce wa faryi wadajin, wa faryi wadajin, dabban da jijiyoyin wuya guda biyu gaba ɗaya an ya yanku, ta yanku. Dama su ne mahaɗin rayuwarsa, domin hanya ce ta ci da sha, shi ne mahaɗin rayuwarsa da jikinsa. To muddin in waɗannan jijiyoyin sun yanke, to dabban nan ba za ta yi amfani ba. To don haka shi ma bai kamata a yanka shi don a ci ba. Wa thakbin musranin, sai kuma dabban da ta baya, gadon baya ya samu matsala, ya yanku, ya yanku dai yana jan gadon bayan, yana jan gadon bayan a ƙasa yake tafiya. Ka gani an cire tsammanin an buge shi ya yanku ta gadon baya. Musran ana nufin baya iya tashiwa, yana dai jan bayansa yana tafiya saboda ya yanku, ya yanku bayan, ko da ma kayan cikin ba su fito ba dai bayan ya yanku, kafofin guda biyu ba zai iya ya haɗe ba, ya da kafofi guda biyu na gaban yake jan kansa. Ka gani wannan shi ma alama ce da zai tabbatar dabban nan ta shiga cikin matattun dabbobi. Don haka bai kamata a yanka shi don a ci ba. Shi yasa mai muktasar yake cewa illa al-mawqudhata wa ma ma'aha al-manfudhata al-maqatili bi qat'i nukha'in wa nasri dimaghin wa hushwatin wa faryi wadajin wa sakbi musran. To bayan ya bayyana mana, to kasan akwai mutane da zaka same su irin ko suna tafiya a titi sai suka gamu da dabbobi, sai haɗari ya faru, suka buge dabban, ya samu matsala a iya guraren da muka faɗa guda biyar ɗin nan, sai ka ga waɗansu mutane sai sun taho da wuƙa suna ƙoƙarin su yanka dabban nan wai zai halalta. Ka gani, to ba zai halalta ba. Za a duba yanayin dabban ne. In har an samu waɗannan abubuwa guda biyar, ɗaya ya faru da shi, to ya kamata a bar wannan dabban a irga shi cikin matattu. Misali zan baka, wa ma ubina min hayyin, ko da dabban nan fa in ka buga ƙasa, ka buge shi, bayan ka buge shi kafan nan ɗaya a jikinsa ya fita, in kafa ɗaya ya fita zai yi ya rayu, zai yi ya rayu, amma kafan nan fa haramun ne, ba za ka ci shi ba. In kuma dabban nan ka buge shi, ka fitar da wani kafansa ɗaya, wannan kafan ɗayan ya rabu da jikinsa, ko da shi ɗin zai rayu, wannan kafan ba za a ci shi ba. Shi yasa mai muktasar ya bayyana abubuwan da ba za a ci ba, ya ce wa ma ubina min hayyin wa mayyitin, zuwa ƙarshen dai bayaninsa. To wannan akan dabbobi da za a yanka su a cikin gari. To akan dabbobi da za a yi abin nan nasu farautar su, akan dabbobi da za a yi farautar su, dama farautan ana yi ne ko da karnuka, ko da dai irin abin nan, wannan abin da ake kiransa albas, ko da dai irin takobi da sauransu. Kuma suna da sharɗi gaba ɗayansu, mai muktasar ya bayyana su. Su ma akan iya samun halayen nan da aka faɗa a cikinsu, sai dai ya zamanto ko wani mai farauta ya bugi dabba, sai ya zamanto dabban yana nesa, ya zamanto ba zai iya ya je ya same shi kafin ya same shi, in ya je ya same shi ba zai samu rayuwar ba. Ya zamanto akwai wani mai wucewa akan titin, ya tarar ya gamu da wannan dabban yana da wukan yanka, bai yanka shi ba, sai ya kawo bayanin hakan, ya ce Wa dhamina marrun amkanathu zakatuhu wa taraka. Mai wucewa da ya zo ya tarar dabban mai farautan nan, alhali kuma mai farautan yana nesa, ba zai iso ya tarar da rayuwar dabban ba, shi kuma mai wucewan yana gaban dabban, ya san zai mutu in ya bar shi ya wuce kafin zuwan mai dabban. Ya ce amkanatu zakatuhu, alhali yana da ikon ya yanka masa shi, amma kuma wataraka, ya bari ya wuce, to shi ma zai biya masa kuɗin dabban, zai biya masa kuɗin dabban. Kamar yadda ya ce ka tarki takhlisi mustahlakin min nafsin aw malin biyadihi aw bi shahadatihi aw bi imsaki wathiqatin aw taqti'iha wa fi qatl shahidai haqqin taraddudun wa tarki muwasatin wajabat bi khaytin li ja'ifatin wa fadli ta'amin aw sharabin limuttarrin wa umudin wa khushubin fayaqa al-jidaru wa lahu thamanu in wujida. Mai muktasar yake cewa wannan wanda ya bar dabban nan ya wuce fa zai biya dabban nan. Ka tarki takhlisi mustahlakin, kamar wanda ya bar kwatar da ya ƙwace wani abin da yake ganin zai hallaka, min nafsin ko na yaro, naumalin ko na dabba, in har zai iya ya ƙwace shi daga wannan halakan biyadihi da hannunsa, ko bi shahadatihi, ko da ba da shaida, ko da ihu don ya tara mutane a kwato shi, au bi imsaki wasiqatin, ko kuma don ya riƙe wani takarda na zalunci da za a kashe wani, amma kuma ya san na zalunci sai ya je ya ba da takarda, au taqti'iha, ko kuma yana da wani takarda na zalunci in har an gani za a kashe wani mutum, kuma ya san na zalunci, bai yanka takardan ba, bai tsage takardan ya jefar ba. To su ma in har da dalilinsu a wannan ɓangaren aka samu har aka samu aka rasa rayuka, to su ma za su rama. Sai ya ce wa fi qatli shahidai haqqin taraddudun wa tarki muwasatin wajabat. Haka kuma taimakon wanda ya wajaba a taimaka masa, in an ki a taimaka masa, an san kuma in ba a taimaka masa ba zai mutu dan yunwa, in ba a taimaka masa ba zai mutu dan ya faɗo cikin wani rijiya, yana da ikon ya cire shi, ya ki ya cire shi, ya bar shi ya wuce. Ko kuma ya ce wa tarki muwasatin wajabat bi khaytin li ja'ifatin, ko kuma wani ne wani abin nan, wani ƙarfe ya shiga, ko kuma wani abu ya shiga cikinsa, wannan abin zai iya ya kashe shi, amma yana da alluran da zai iya ya cire wannan abin, yana da allura ko almakasi da zai iya ya cire wannan abin a jikinsa, ya san kuma in ya cire zai rayu, ya ki ya cire saboda shi ba shi da wannan abin cirewan, ya bar shi ya mutu, shi ma ya kashe mutum, zai biya. Bi khaytin li ja'ifatin wa fadli ta'amin aw sharabin limutarrin, wani ya shiga cikin halin yunwa ta damuwa ta yunwa, in bai samu abincin da yake hannunka ba zai mutu, ka san kuma ba zai samu ba, kai kuma kana da abincin, kuma kai kana da abincin ma ko baka bashi ba, ko ka bashi ba zai dame ka ba, amma ka ki ka bashi kana kallon sa ya mutu, to ka kashe mutum, zaka biya diyya. Wa fadli ta'amin aw sharabin limutarrin wa umudin, ko kuma wani icce ne yana kan wa'ansu mutane, kana kallon iccen yana ƙoƙarin faɗi, mutanen ba su sani ba, sai kaki yi musu magana, kake kuma ka ƙwace su, ma'ana ka riƙe wannan itacen, kana kallo wannan iccen ya faɗi ya kashe ɗaya daga cikinsu ko kuma ya kashe su, to kana da zaka biya diyya a kansu. Wa khushubin, haka kuma wani icce kana ganinsa zai faɗi akan wani, alhali shi bai sani ba, in kuma kana da ikon kuma ka kare shi, Kana kallo wannan iccen ya zo ya faɗa mishi. Ko kuma kana da wani mota da za ka iya ka zo da motan ka riƙe iccen don kar ya faɗi wa kan wannan bawan Allah ya kashe shi. Ka ce kana ganin motan ka zai ɓace, ka tsaya har ma iccen ya zo ya faɗa mishi ya mutu, za ka biya diyya. Shi yasa mai Muktasar ya ce, wa umudin wa khushubin fayaqa aljidaru. Amma in ka zo ka riƙe iccen ya faɗo wa motarka, motan ya ɓace, ya baka dama. Mai Muktasar ɗin yake cewa walahu thamanu in wujida. In har akwai ƙimar motan a gurin shi wannan bawan Allah, sai a karbo a baka shi, ko ƙiman jaran a karbo a baka shi. Ka gani, wannan duk akwai wajhu tashabuh ne tsakanin wa'annan hukunce-hukuncen, shi yasa mai Muktasar yake haɗa su. Wannan shine abin da ya shafi yanka a cikin musulunci.
Yana tambaya me hukuncin li'ani da kuma abubuwan da yake rataya da li'an a cikin addinin musulunci.
To, al-li'an a cikin al-li'an ana nufin mutum ne ya ga matarsa tana zina. Mutum ne ya ga matarsa tana zina, ko kuma bai yadda cikin da matansa take ɗauke da shi, bai yadda nashi ba. To, li'an za su yi. Yadda kuma za su yi li'an ɗin, shi ma mai Muktasar ya warware mana shi. Yake cewa, mai Muktasar yake cewa shi li'an ba za a yi shi ba sai don kawar da wani ciki daga kasancewarsa ɗanka, ko kuma tabbatar da ganin zina. Lokacin da za ka bayyana ma, dole sai ka san kalimar da za ka faɗa. Za ka ce dai matana na ganta tana zina. To ka gani, wannan ka fitar da kanka daga haddi. Ko kuma ka ce wannan cikin ba tawa ba ce. Ka gani, to dole li'an sai ya zo ya shiga. Wayannan sharuɗa guda biyu dole a samu. Na ga matana tana zina, ita ma daban. To in makafo ne zai ce na gani ne? A'a, na ji suna zina. Amma da yaƙini zai faɗan makafo ne, ko kuma wannan cikin ba tawa ba ce. To ka gani, duk wayannan abubuwa guda zai kuma wajabta li'ani tsakanin miji da mace. To shi li'anin nan in zai yi fa, ba cewa zai yi na gan shi da na ganta da wane suna zina. To in har ka ce na gansa da wane, saboda ba ka da shaidu huɗu, ba ka da shaidu huɗu na cewa wane ɗin. Ka gani, tunda ka yi masa ƙazafi, za ku je ku yi li'ani da matarka, ku rabu da matanka, kuma a zo a yi maka bulala 80. Saboda ka ce wane, ka ayyana shi. Don haka in ka ga mutum suna fasikanci da matarka, kar ka ce wane, don bulala 80 zai biyo kanka. A gani, sai dai ka samu ko mutum huɗu tare da kai ku gani. A gani, in kun gani sai ku je ku ba da shaida don ka rabu da wannan bulalar. An gane? Shi yasa mutumin da ya zo ya ce, na ga matana tana zina, sai kuma ga shaiduna guda uku na taho da su. Ka gani, to shaidu guda uku nan za su sha bulala, shi kuma zai je ya yi li'ani. Ka gani, shi kuma zai je ya yi li'ani. In ya ki li'ani, shi ma za a haɗa shi da bulala 80 ɗin. Shi yasa lokacin da aka gani wannan matsalar, to abin da ya dace a yi shine kar a ce wane in har ba a so a sha bulala, sai a ce dai na ganta tana yi. Ka gani, ba za a tambaye ka da wa ba. Ka gani, ba za a tambaye ka da wa ba. In kana so ka tabbatar da wane, to fa dole sai ka samu shaidu guda huɗu. Amma batun matarka, ko da kai ɗaya ne tak, guda ɗaya tak, za ka iya ka ba da shaidan cewa ka ganta, kuma ku sa li'ani tsakaninku. To yadda za ku sa li'ani shine, za ku je gurin alƙali.
Dan in ba alkali ba, babu wanda yake da ikon ya raba nasaba. Domin ɗan da kake so ku rabu da shi ɗin nasaba ce. In ba alkali ba, ba zai yi ya raba ku ba. Kamar yadda mai Mukhtasar ɗin yake cewa, wa innama yahkumu fi rushdi wa diddihi wal wasiyyati wal hubusi al mu'aqqabi wa amri al ghaibi wan nasabi wal wala'i wa haddin wa qisasin wa mali yatimin al qudat. Mutumin da ya dace, ya wajaba yayi hukunci akan wa'annan abubuwa guda 11 nan, su ne alkalai. Babu wanda yake da daman yayi hukunci akan wa'annan abubuwa, musamman nasaba. Babu wanda yake da ikon yayi hukunci akan rabawarsa da kuma tabbatarwarsa face alkali. Shi yasa dole sai an je gaban alkali in ana so a yi li'ani. In an je ma, abin da shi namijin shi zai fara. Kuma a ina za a yi? A guri mafi daraja kamar masallaci, in a Makka ne ko a Madina ne, a masallacin Makka ko a Madina za a yi. In kuma a Kudus ne, a masallacin Kudus ake yi. In kuma a waɗansu garuruwa ne, a duk masallacin da aka samu za a yi, domin khairul biqa'i almasajid, mafi alkhairin gurare a ƙasa masallatai. Da za a je kuma a lokacin da ya dace a yi shine bayan sallah, kuma sallan da ya dace a yi shine sallan la'asar. To kuma wanda ya dace kira su a wannan lokacin shine alƙali. Alƙali zai kira mijin, zai tambaye shi shin zai iya ya rantse. Kuma kalimomi guda uku nan wajibi ne a cikin li'ani, da kalimatu shahada, da kuma kalimatul ghadabi, da kuma kalimatul la'na. Wayannan abubuwan guda ukun nan wajibi ne a samo a lokacin da namijin ko na macen take ba da shaida akan abin da ya faru. Namijin in ya zo, farkon abin da ya dace a gaya masa shine, me ka zo da shi? Abin da shi kuma ya ce, na zo da bayanin na ga matana tana zina. Ko ya ce, na zo da bayanin wannan cikin da ke jikin matana ba tawa ba ce. Ka gani, ko nafyu hamlin, ko kuma ru'yatu zina. Cikin biyu dama dole a samu ɗaya. In bai ce na gani ɗin ba fa, zai sha bulala. Dole ya ce na gani, dole ya ce kuma wannan ba tawa ba ce. To daga nan za a ce masa, to za ka rantse sau huɗu. Yanayin rantsuwan shine za ka ce, ashhadu billahi la ra'aituha tazni, na shaida wa Allah, wallahi na ganta tana zina. Hakan nan sau huɗu zai faɗa. Ko in ta ciki ne yana so ya kawar da shi daga gare shi, sai ya ce, ashhadu billahi, laqad ashhadu billahi ma kana hadha alhamlu minni, wannan cikin ba daga gare ni ba. Sau huɗu zai faɗi hakan. Na biyar ɗin zai ce, la'antan Allah ya tabbata a kaina in har ba gaskiya na faɗa ba, in har ƙarya na yi kenan, in har ƙarya na yi, la'antan Allah ya tabbata a kaina. A gani, na biyar ɗin kenan. In ya gama faɗin hakan, sai a kira matan, ita ma za a ce mata ta rantse, sai ta ce, ashhadu billahi ma zanaitu, ban yi zina ba, ko kuma hadha alhamlu minhu. Zai rantse akan ɗaya daga cikin biyun wa'annan abubuwan. In ta faɗi hakan sau huɗu, na biyar ɗin za ta ce, in har gaskiya yake faɗa, to la'antan Allah ya biyo ni. Daga nan, sabida me za a yi wannan? Sabida a yanke nasabar, a yanke kuma haddi akan shi wannan namijin, a yanke kuma auratayya tsakaninsu ta har abada. Har abada ba za su yi aure ba, domin mai Muktasar yake cewa, wa bili'aniha yata'abbadu tahrimuha.
Muddin in sun yi li'ani tsakanin miji da mace, to tsakaninsu ya haramta har abada. Namijin ma kuma ya rabu da haddi na ƙazafi, kuma ya rabu da wannan ɗa da yake ƙoƙarin ya kawar da shi. To, shi wannan ɗan, in an ce masa ɗan zina, tun da mahaifinsa ya ce bai san shi ba, to in an ce masa ɗan zina, musulunci zai yi maka bulalan ƙazafi, saboda ka yi ƙazafi. Matan ta yi rantsuwan cewa ba ta yi zina ba. Al'amarinsu a gaban Allah yake, kai kuma ka zo ka yi musu tuhumar zina, to dole ka sha bulala 80. A gani shi yasa ko da mahaifin, ko da shi wanda mijin da ya yi li'ani, in ya sake ce mata mazinaciya, to dole sai ya sha bulala. Ko in ya sake cewa wannan ɗan ɗan zina, dole sai ya sha bulala, saboda babu rantsuwa, ya wanke su. Rantsuwan da suka yi ya wanke su. To sai mijin ya ga ciki, ya ga ciki kuma bai sadu da matarsa ba. Bai sadu da matarsa ba, ya kai shekara 2, 3. Kuma bayan kuma wankanta ba a samu saduwa da ita ba, shi ya yi tafiyarsa, ya zamanto sai da ya koma gari ya tarar matansa tana da ciki. Cikin nan haka tana ɗauke da shi, sai ya ce ban yadda ba, cikin nan ba tawa ba ce, kaza kaza kaza, har aka je aka yi li'ani. Aka yi li'ani, bayan an yi li'ani sai ashe iska ne a cikin. Cikin ya zamanto iska ne kawai, ya abin nan. Yauwa, iska ne ya kumburar da cikin. Daga baya, bayan an gama li'ani, aka gano cewa ashe iska ne, kuma iskan babu, ya tafi, cikin kuma ya zama normal. Sai kuma ya za a yi? Matan nan fa har abada an rabu ɗin, an rabu. An rabu ɗin fa an rabu. Saboda ba za a kula da cewa fa ya zama iska ba. Kuma shi ma li'anin sai da yayi ya tabbata, ita ma li'anin ta da yayi da ta yi ta tabbata. Don haka rabuwa tsakanin su har abada, ba za su sake haɗuwa ba. To ka gani haɗarin al'amarin, ya kamata a yi shi a yadda musulunci ya tsara, kar a bi komai da abin da bai dace ba, don kada a je a faɗo cikin abin da ba a so.
Na'am.
Tambaya na gaba.
Tambaya na uku yana tambaya akan cewar menene hukuncin wanda aka bashi dukiyar marayu sai ya ciyar da su da kuɗin. Bayan wani lokaci da yaran suka girma sai aka ce a ce a ba su kuɗin, sai suka ce ai an ciyar da ku har aka gama rayuwa, yanzu kuɗi ya ƙare.
To,
Na'am.
shi dukiyar marayu, kamar yadda muka faɗa, wanda zai riƙe, da iya lokacin da zai riƙe, da kuma yanayin da zai riƙe, dukiyar a hannun alƙali take. Don haka duk wanda aka bashi dukiyar marayu, ko ya ɓata, ko kuma dai ya ƙaru, ko kuma ya rage, to wannan ba za a yadda da maganarsa ba, saboda ba kotu ba ne ta bashi damar ya riƙe wannan dukiyar. Shi yasa aka ce wa inna ma yahkumu fi rushdi wa diddihi wal wasiyyati wal hubus al mu'aqqabi wa amri al gha'ibi wan nasabi wal wala'i wa haddin wa qisasin wa mali yatimin al qudat. Alkalai su suke wannan hukuncin. Ka dace ka riƙe wannan dukiyar ne? Mai yiwuwa ma shi yaron ma ya wuce, ya fi ka hankali. Wayansu mutanen ba, yaron ma ya fi su hankali. A gani, saboda yanayin rayuwarsu. Don haka dole a samu alkali da zai shigo tsakanin don ya san kuɗin a gurin wa ya dace ya zauna. Shi wanda za a ajiye kuɗin a gurinsa, ya zai yi da kuɗin ya riƙe? Shin zai iya ya sarrafa su ne? To wani irin shaidu ya kamata su kasance tare da shi gurin sarrafawa? Shin zai ciyar da su ne? Ta ya zai ciyar da su? Wani irin ciyarwa zai yi musu? Abin da zai yi ɗin, shin ya rubuta takardu ne? Gashi wannan ba shi da lafiya, an kai asibiti, aka ce kaza, doktoci suka ce kaza, ga abin da za a kashe masa, shaidu su shaida. Su kai wa kotu.
Ko kuma ga irin abincin da ya kamata su ci, ga kuma da rana ga abin abu kaza da za su ci, da daddare ga abu kaza da za su ci, ga irin tufafin da ya kamata su sa, kuma ga watanni da ya kamata a ba su tufafin, ga kuma watanni da ya kamata a kashe musu kuɗi kaza. Ka gani, duk wannan ya kamata ya zamanto a rubuce, kuma gaban alkali, alkali ya sa hannu kafin dukiyar marayu a sa hannun mutum. Don haka duk wanda bai bi wannan ka'idar ba, ya riƙe dukiyar marayu ya kashe, to dole zai biya. Ko da dubunnan mutane suna kallo ya kawo ya bashi dukiyar ya je ya watsar da su. In ya samu hankali, in ya je ya ce ina dukiya na, dole sai ya biya. Ya gani, shi yasa ake so a je a sa kotu tsakani. Ya gani, don haka ba ka da daman ka yi amfani da dukiyar marayu ko kuma ka riƙe dukiyar marayu haka kawai. Sai dai ya zamanto abin irin kamar ƙasa ne, irin kamar filaye ne. To wannan filayen, tunda ba siyarwa za ka yi ba, za ka iya riƙe su hakan ko da baka je gurin alƙalin ba. Dan za ka iya ka rubuta ka ce wannan filin kaza na wane ne, wannan filin kaza na wane ne. In har mutane sun san cewa na wane ɗin, to magana ya ƙare. Za ka iya ka yi amfaninka a ciki, ko nomanka, ko kuma wani shuke-shukenka, ko kuma wani kasuwancinka a cikin filin. Ya zamanto kuma in har abu ne na kasuwanci na siya kaiwa da kawowa da kake amfana da wannan filin, ya zamanto kana fitar musu wani abin da za su ci, za su sha, za su tufatar da kansu a ciki. Ka gani, wannan babu wanda zai tambaye ka, ko da baka je kotun ba, wannan dai zai iya ya tabbata. Kuma daga baya za ka iya ka ce musu, eh, ga filin ku kaza, kuma su karɓa, ba a samu matsala ba. Sai dai wannan filin yana da shartuka guda 29 da mai muktasar ya irga su a lokacin da aka samu matsala gurin filin. Mai muktasar yake faɗa cewa, bari ma mu karanta in akwai wani tambayan kafin mu samu gurin. A cikin Muktasar Khalil ibn Ishaq ya yi bayanin.
Na'am. Tambaya na huɗu yana tambaya akan me hukuncin wanda ana bin shi bashi sai bai biya wannan bashin ba, ya je aikin hajji.
Ya je aikin hajji bai biya bashi ba.
Na'am. Na'am, yana, na'am.
To shi mufallas, shi mai madin, in ba mufallasi ba, to ka gani, to yana iya yayi duk abin da yake so da a cikin dukiyarsa. Sai dai in an yi tafilisinsa. Tafilisi shine kotu ya riƙe dukiyarsa. In kotu ya riƙe dukiyarsa, to ka gani ba shi da ikon yin komai. Sai dai waɗansu abubuwa da aka ayyana a cikin muktasar dai, a cikin kitabu taflis, in ka duba duk dai za a samu. Amma dai aikin hajji haka kawai, muddin in bai mai abin nan din mai bashin in bai ce masa ya bashi bashinsa ba, ka gani zai iya ya je ya aikin hajji, zai iya aurensa, zai iya komansa, babu matsala. Akwai wani tambaya?
Na'am, tambaya na biyar, ya me hukuncin talqin da ake yi na mamaci?
Hukunci me?
Talqin da ake yi na malakani da ake karanta wa mamaci bayan mutuwansa.
To shi talqini an so a yi, kuma ba ma malaman sunna ba, musamman al-Imam Nawawi a cikin littafinsa Al-Azkar fi Afdalil Azkar ya kawo maganar talqini, ya kawo malamai da suka yarda da su, ya kawo hadisai da suke ba da umarnin a yi. Shi kuma hakan Ibnu Taymiyyah al-Harrani a cikin Majmu'ul Fatawa shi ma ya ce yana da kyau a yi. Shi kuma Ibnu Qayyim al-Jawziyya shi ma a cikin Ar-Ruh ya ce yana da kyau a yi, saboda an samu malaman sahabbai da kuma tabi'ai suna yin shi, kuma sun dogara da hadisin Wasila ibn al-Asqa da kuma hadisi na Abi Umama al-Bahili. Idan haka talqini da ake wa mamaci ƙwarai da gaske yana da kyau, babu wani matsala a ciki. Akwai wani tambayan kuma? Yawwa, shi gashi abin da dalilin da zai sa a siyar da filin, akwai sharɗuka guda 30 da wani abu ko 20 da wani abu da mai muktasar ya irga su, ya ce wa inna ma yuba'u aqaruhu li hajatin aw ghibtatin aw li kaunihi muwazzafan aw hissatan aw qallat ghallatuhu fayustabdalu khilafuhu aw bayna dhimmiyaini aw jirani su'in aw li iradati sharikihi bay'an wala mala lahu أو لخشية انتقال العمارة أو الخراب ولا مال له أو له والبيع أولى. Ka gani wa'annan shartuka guda 20 da wani abu in an samu kafin a siyar da filinsa. Ka gani to amma in ba a samu ɗaya daga cikin wa'annan shartuka guda 20 da wani abu ba, ko filinsa da an baka umarnin baka je kotu ba za ka iya riƙe shi, ba za ka iya siyar da shi ba.
Yana so ƙarin bayani akan sadaka da ake yi wa mamaci da aka ayyana ranar 3 da 7 da 40, shin yana da
Sadakan da ake yi wa mamaci yana da kyau ƙwarai da gaske. Ai babu khilafi akan yin sadaka ga mamaci. Babu khilafi akan yin sadaka ga mamaci. Wanda ma yayi inkarin sadaka ga mamaci ja'izi ne to kafiri ne. Dan yayi inkarin dubunnan hadisai. Kuma sahabbai ba su yi khilafi akan jawazin sadaka ga mamaci ba. Tabi'ai ba su yi khilafi ba. Atba'i tabi'in ba su yi khilafi ba. Za a yi wa mamaci sadaka. To ina khilafin yake? Khilafin sadakan 7 ko sadakan 40 da sauransu. To sadakan 7 sahabbai da dama sun yi shi. Irin Tawus ibn Kaisan shi yake ba da labari. Hadisi ne daga Ubaid ibn Umair. Kuma sharɗi ne na Bukhari. Haka kuma hadisi ne daga Tawus ibn Kaisan, shi ma sharɗi ne na Bukhari. Duk hadisan nan gaba ɗaya al-Imam Suyuti ya kawo su a cikin risalarsa ta musamman, da yake cewa a risalarsa ta musamman a cikin Alhawi lil Fatawa, risalan sunansa na manta, amma dai insha Allah risalan dai sunansa insha Allah ko kafin mu tashi zan gaya muku. A cikin risalan zaka duba ya dawo da hadisan, ya dawo da bayanan sharɗin hadisin, ya kuma tabbatar cewa sharɗi ne na Bukhari da Muslim, ya jingina shi zuwa ga Tawus ibn Kaisan, Tawus ibn Kaisan da Ubaid ibn Umair. Shi Ubaid ibn Umair ɗin kam ana ma ikhtilafi akan cewa tabi'i ne ko sahabi ne, amma ko da an kaddara tabi'i ne, matsalar da ya zo da shi dai matsala ce da ba za a samu ba sai ta hanyar tauƙifi. Shine yake cewa shi da Tawus ibn Kaisan, shi Tawus ibn Kaisan yake cewa innan nasa innal mauta, matattu dai yuftanuna fi quburihim sab'an, ana tambayan su a cikin kabarin su har kusan kwana, har kwana 7 za a tambaye su, za a yi musu tambaya. Matattu dai za a yi musu tambaya cikin kabari har zuwa kwana 7. Sai ya ce fakanu sahabbai ko tabi'ai, malaman tabi'ai da naje na tarar da su, an san dai shi ya tarar da fiye da sahabbai 50. Sahabbai 50 ya tarar da su a yadda malamai suka tabbatar. Ya ce fakanu sun kasance yastahibbuna, suna so an yut'ama anhum tilkal ayyama, a ciyar da mutane don yi musu sadaka cikin kwanaki 7 ɗin nan. Ka gani daga nan malamai suka samu sadakan 7, ka gani da ake wa mamaci. Har ma al-Imam Suyuti yake cewa fa'ida guda biyu da za a samu a cikin wannan hadisin: na ɗaya, na sanin lokacin, adadin lokaci da za a yi tambaya ga mamaci. Na biyu kuma jawazin sadakan 7 da za a yi kuma an samu ga mamaci, an samu a cikin wannan hadisi. To wannan shine hadisi na kwana 7 da na Tawus ibn Kaisan aka samu. Kuma a riwayar Ubaid ibn Umair, a riwayar Ubaid ibn Umair shi kuma ya dawo da riwaya ta biyu, yake cewa in mumini ne za a yi masa tambaya kwana 7, in munafiki ne za a yi masa tambaya kwana 40. To in har sabon sun so a kwanakin tambayan nan a yi musu sadaka, to da 40 ɗin da 7 ɗin gaba ɗaya suna cikin kwanakin. To ka gani wannan shine wajuhud dalala ɗin da yasa ake sadakan 7 da ake sadakan 40. Al-Imam Suyuti abin da ya kawo kenan. Shi risalar da al-Imam Suyuti, akwai wani tambaya ne? Kafin wannan insha Allah dai, in kun duba dai cikin abin nan za ku samu risalar, sai dai na manta sunan.
Alhawi lil Fatawa. A cikinsa ne, in kana da shi ne, kana da shi, in ka duba ba za ka duba mana risalar don mutane su samu sunan risalar, su je su karanta su ga abin da nake faɗa, ya zamanto sun samu. Kasan abu ne na ƙananan littattafai ne, risaloli ne da ba su kai littattafai da za a riƙe su a kai ba, shi yasa na manta sunan. Da ka ne kuwa me? An akwai wani tambaya sai a yi tukunna, sabida daren nan da a wani gawar waltiyar. Ya.
Na'am.
Yawa.
Na'am. Na'am.
Akwai wani tambaya?
Na'am, akwai wani tambaya akan sallah da aka yi. Wani ne yake tambaya akan cewar ya tarar ma'amumi wanda shi ya bi limami amma yana ramuko, yana cikin halin ramuko, to shin zai iya bin wannan wanda yake cikin hali na ramuko, shi wanda ya zo sabo?
Ba zai iya bi ba. Ba zai iya bi ba.
Na'am.
Wannan shine abin da ya tabbata.
Na'am. Na'am.
Yawa, akwai wani tambayan kuma?
Na'am.
Izhari ma kana khafiya.
Na'am.
Tulu'u surayya bi izhari ma kana khafiya. Tulu'u surayya bi izhari ma kana khafiya.
Na'am.
Sai kuma gashi yake cewa rijalul isnadi al-awwali rijalus sahihi.
Na'am.
Sai kuma ya ƙara bayanin Tawus ibn Kaisan ɗin.
Na'am.
Sai ya zo ya fitar mana amfanin hadisin. Bari ma mu karanta amfanin da ya fitar da shi a cikin hadisin don ya zamanto Ya zamanto mun samu amfanin gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa kuma dai tun da dai risalan sananne ne kuma ƙarami ne, za a iya samu a karanta.
Na'am. Na'am.
A nan za mu tsaya ko?
Na'am, insha Allah.
Mu karanta Fatiha da Salatul Fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi.